To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Daba, Universal Baby Nice, Asma'un Rano, Asma'un Garko, Asma'un Sumaila, Asma'un can ta gabas da gari, ga ni yau ma Allah ya ƙara kawo ni Universal Baby Nice taku kuma a cikin shirin labarin su in ce shirin Kaddara ko Ganganci wanda muke kawo muku. Kuma yau ma dai Allah ya sa na yi kicibis da sabuwar bazawara inda za mu kawo muku sabon labari. To kamar yadda aka sani dai, mukan ji labarin farko ya aka yi aka haɗu, ya zaman ya kasance, ya soyayya, ya ƙalubale, ya rabuwa, ya kuma al'amuran dai ma suka kasance, kaddara ce ko ganganci. Ku dai masu sauraro ku ne masu sharhi, mu iyakacin mu ɗaukar labari kawai. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki mu ne miki barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To kamar yadda kika ji na yi shimfiɗa, al'adar shirin shine mukan ji farko ya aka yi aka haɗu da shi masoyin.
To gaskiya shi bawan Allah nan da Allah ya haɗa ni da shi, da akwai wanda ya fara nuna yana suna, bayan muna soyayya da shi sai irin ya tafiya haka.
Shi wancan na farko kenan?
Shi asalin wannan mijin nawa kenan.
Okay, na gane.
Yana kuɗin nan haka neman kuɗi. To muna tare da shi dai a haka ta waya ba tare da an san shi a nan gidanmu ba. To sai Allah ya kawo min wani, shi kuma ya nuna irin yana suna da gaskiya, ya je suka gaisa da mamanmu. To ita kuma mamanmu tana ganin wanda ya zo aka gaisa akan magana aure shine mijin aure. To shi kuma wannan din bayan daga gaisuwa ka ya ce a raka shi gidan kawunmu dai zai je ya gaida shi. To daga wannan gaisuwa a shi ma wai kuɗi suka je suka kai, ni ba tare da na sani ba, sun gama magana da mamanmu. To ni kuma sai na bayan na ji an ce an kai kuɗi, sai nake cewa ai ni ba shi nake so ba. Ta ce to wa kike so? Na ce ai ga wanda nake so. Ta ce to wanda kike so kuwa ai shi ba mu san shi ba, don haka wannan zaki aura. To haka nan dai gaskiya na nuna ba na son wannan din, shi ga wanda nake so. Kawun mu dai sakamakon mahaifina Allah ya masa rasuwa tun muna yara, sai ya nuna cewa ba zai yi min aure ba ba tare da ina so ba, don haka shi wannan ya zo ya karɓi kuɗinsa, wanda nake so shi zan aura. To sai bayan dai an yi ɗan rigima haka, mamanmu ta nuna ba ta so, na nuna ina so dai haka so ya riga ya rufe min ido. Shi wancan ya nuna cewa lallai lallai shi ma zai aure ni. To haka dai aka yi, shi aka bashi kuɗinsa, aka ce to maza shi wannan wanda nake so ya dawo ya kawo kuɗinsa.
Haka.
To bayan ya dawo ɗin dai sai na nuna ga yanda aka yi, ce to ba damuwa, insha Allahu za a kawo kuɗi shi ma a sa rana. To ya je gida da maganar, sai akwai antinsa sai ta yi tsalle ta dire ta ce ita lalle lalle ba zai aure ni ba.
To.
Akan me zai aure ni?
Ita yayarsa kenan.
Ita yayarsa kenan. Sai ce to shi saboda shi ƙaramin yaro ne da za a haɗa shi da matar da zai aura. Nan dai suka tsakaninsu dai a cikin gidansu, tun bai zo ya faɗa mun ba har ya zo abin ya dan fara fitowa, tunda ta hana shi ya kawo kuɗi. Shi can yan uwansa da za su kawo kuɗi sun hana, ta hana, ta shiga ta fita dai ta hana. To shi kuma ya nuna shi ba ƙaramin yaro ba ne ba, don haka shi ga wacce yake so. To nan dai za a yi ba za a yi ba, gaskiya a taƙaice ma dai abin ya fara bani matsala a nan cikin gidanmu. Mahaifiyata ta ce to ai dama tun farko sai da ta ce kaza kaza akan ba ta son wannan din tunda ba aure na zai ba. Ita tana ganin shi ne yake aure na, bayan kuma matsalar daga gidansu ne, daga yayar tashi.
Can Ɗan uwarsa kenan.
Eh, daga wajen yayar tasa ne. To Allah cikin ikonsa dai a haka har aka kusa shekara ma ba tare da an kawo kuɗi ba. To gaskiya na sha wahala, na fuskanci ƙalubale sosai tsakanina da 'yan uwana, sakamakon duk yawancin mu mata ne ma. To da tsangwama dai da irin wannan a ce na ƙi yin aure kaza kaza, sai wani ga wani nan shi ba aure na zai yi. Bayan dan wani lokaci sai yaya tasa irin tafiya nan da ake yi ta Saudiya, sai Allah ya kaɗa ta ta tafi.
Ita yayar.
Ita yayar tashi.
Ta.
To bayan ta tafi sai Allah ya hore mai haka, sai ya sa aka kawo kuɗi gidanmu. Aka sa rana ba tare da ta sani ba.
Bayan tafiyarta kenan.
Yawwa, bayan tafiyarta.
To ita take kula da gidan ko ita ce komai na gidan?
Eh to gaskiya sakamakon ita ce babba, ita take duk abin da ta faɗa shine yake tabbata a cikin gida.
Na gane. Ita ce dai mai faɗi a ji dai.
Ita ce mai faɗa a ji, tunda su ma ba su da mahaifi sai mahaifiya.
Na gane.
To shine da Allah ya sa aka sa rana har aka yi aure ba tare da taso ba, da muna zaune lafiya ni da shi, ba abin da yake shiga tsakanina da shi dai gaskiya. To duba da a lokacin ma da ƙuruciya da aka yi auren, wani abu dai haka na mu'amalar ma'aurata, gaskiya ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi kusan shekara.
Shi wannan?
Shi wannan mijin na wanda na aura, ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi. To gaskiya Har shekara.
Har shekara? Me yasa baki girma bane lokacin koya?
A haka dai muke rayuwa dai gaskiya, ba tare da ni na riga na san ma me a auren ba.
Shi kuma bai wani bai wannan ba?
Shi rashin lafiya ne a tare da shi, shi abin yana damunsa gaskiya.
Oh, ki kuma tunda kin ga farko ne aure da bai san ma ya ne bai wani.
Eh, ni ban damu ba. To gaskiya ban damu ba ni gaba ɗaya. Haka dai muke ta rayuwa. To bayan dama da aka tashi ɗaurin auren mu biyu aka yi daga dan uwansa aka yi ɗaura aure, har ita wannan Allah ya bata ciki ta haihu, sai daga nan abin ya fara damuna. Bayan nan shi ma yake cewa abin yana damun ki kaza kaza, sai je samu abokinsa sai yake faɗa mishi ga matsalar da take damun shi. To Allah cikin ikonsa dai a haka har Allah ya sa suka je aka dace aka samu magani dai.
Na gane.
To, Aka ya samu, eh, aka samu mai magani.
Aka samu masa.
To sai cikin ikon Allah dai sai Allah ya bani nima rabo. To ina tare muna zaune dai a haka, cikin yarinyar nan tawa ta fari sai Allah ya kaɗo ta, aka kamo ta ita yayin tasa daga can Saudiya. To bata tashi dawowa ba sai da cikin yarinyar nan, tunda ta dawo ba zaman lafiya tsakanina da shi.
Ita yayin tasa kenan.
Eh, ba zaman lafiya kwata-kwata, ya ƙaurace zaman lafiya. Kuma tunda na aure shi, Allah cikin ikonsa Allah ya buɗa mai ƙofofin samu, abin da ba shi da shi a da duk Allah ya bashi.
Ya ƙara samu.
Muna tare da shi. To ita kuma da ta dawo ta ga dan uwanta ai ya ci gaba kaza kaza, kuma ga aure.
Cikin nashe nashe dama kuma ba ta so.
Dama kuma ba ta so. Kuma sannan ta zo ta tadda ni ina tare da shi, wannan abin da ba ta so din ta tara kuma har da rabu a tsakanina da shi. To gaskiya daga wannan na fara fuskantar ƙalubale sosai, na shiga wani yanayi tun baya ɗauka abin da take faɗa min, yau da gobe sai Allah har ya fara ɗauka. Saboda bana mantawa akwai lokacin da a satin ma da zan haihu, da ɗan abu ne ma kaɗan tsakanina da shi ya shiga tsakanina da shi, wallahi da ya mun wani duka.
To.
A satin ba ina jin ban wuce kwana 3 ba na haihu.
Aka yi miki wannan logo-logo ta nuna.
Wallahi ya mun wani duka in gaya miki da daddare haka, shine sanadin ma naƙuda ta.
Me ya ja haka ne?
Gaskiya ita wannan a lokacin dan bana manta ma irin cikinka idan ya girma haka, wani abincin ma ba iya cin shi kake mai nauyi ba. Akan haka ne ma dai sai nake nuna mai ni gaskiya bana son cin abu kaza saboda yana min nauyi a ciki na, kinga kuma haihuwar fari ne baka san wani abun ba. To gaskiya akwai lokacin da na ya aje kuɗi ne ma haka, dan abin da bai taka kara ya karya ba, sai na ɗauka sai na siyi irin salak haka don in samu dan samu sauƙi, ina jin yunwa tana damuna kuma abinci Yana kwance yana bacci.
Tambaye shi baya nan ne?
To ni kuma da na ga kuɗin ba yawa ne da shi ba, kawai haka sai na ɗauka. Bayan ya tashi yake cewa ke ina ajiya ta a nan guri? Ya ce ne wallahi ni na ɗauka aka siyo min salak na ci abinci saboda ciki na yana min nauyi, bana son cin abinci. Sai ya ce lallai lallai sai na bashi kuɗin shi, in fito da kuɗin shi in bashi. Na ce ba ni da kuɗi, dan Allah bani ka yi haƙuri, ba ni da shi, kaga halin da nake ciki yanzu haka ma ina cikin marata tana min ciwo. Sai ta ai a lallai a lallai sai na fito mai da wannan kuɗi. Na ce ba ni da shi. Haka dai ya sa ni a gaba dai a ranar rai ya ɓaci ma dai ya sa ni a gaba, wallahi ya ci so ni tun daga nan unguwanmu da rana fa kusan ƙarfe 2 ma na rana. Haka ya ci so ni a gaba muka taho har nan ƙofar gidanmu, sai ya tsaya daga baya. To na shiga gida na ce dan Allah mamanmu ta bani wannan kuɗin naira kawai, na nuna ma ni nake buƙata ta bani 50 zan yi amfani da ita.
50 ce dama kika ɗauka?
50 ce wallahi na ɗauka na siyi irin salak haka.
Har shi ne zama matsala 50 ɗin?
Eh, akan wannan ɗin. Sai ta bani, ta ce lafiya? Na ce lafiya kalau, hakkin sa gabana ya faɗi. Sai ca ne lafiya kalau, sai ta bani. Tana bani na fito, ashe shi kuma ya dawo gida. Ni kuma na taho kafin ƙarasa haka da wannan ciki na da kyar ina tafiya sai ga yayar tasa. Lafiya wancan? Na ce wallahi lafiya kalau. Menene yake faruwa? To ni kuma a lokacin raina da ke a ɓace ke kawai sai na faɗa mata, ita da ƙawarta kenan. To wallahi irin ta juya ɗin nan za su tafi, ina juyowa sai na ga tana dariya. Sai take cewa ƙawarta ai kaɗan kika gani tunda kin nace sai kin zauna da wani. Sai ne kamar ban ji ba na tafi gida, na je na kai mai kuɗin sa dai haka. To gaskiya irin gidan da muke zaune dai da gani mu biyu ne ma a cikin gidan. To ita waccan sun ɗauki sun rija a kanta sosai saboda ita ma wacce muke tare da ita ɗin ƙawar yayin tasa ce. To Allah cikin ikonsa, wannan duka da ya mini a daren ranar da na bashi kuɗin, na je na bashi kuɗinsa, sai caye shi sam kalar kuɗinsa da na bashi ai wannan canji ne, don haka waccan da na bashi, waccan da na ɗauka ita zai ɗauka, ita zan dawo mai da abarsa. Sai na ce to ni ba ita ba ni da ita, ai duk kuɗi kuɗi ne. Sai caye shi ba zai karɓi wannan ba. Wallahi daga wannan kake daɗa kake raga, a daren na haka ya min duka har tsakar gida.
Kai?
Yana baldan yana duka na.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
To, ni dai na fito a lokacin, tun daga nan na fara ciwon naƙuda haka, marata tana ciwo, ya ƙi kula ni gida ni kaɗai. Na rasa yadda zan yi. Ƙarshe ma ya fita daga gidan ya bani har sai kusan 12 na dare ya dawo. Da ya dawo nake cewa wane, ni fa ciwo ya dame ni, naƙuda, ga abin da nake ji. To ni a lokacin ma ban san naƙuda ba ce ba. Sai banza da ni ya rabu da ni, haka na kwana ina sintiri a cikin gida har asuba. Da ya ga dai abin ba na ƙabar ba ne ba, ya ce zo mu je asibiti. To sai muka tafi asibiti dai.
Da shi kuka tafi asibitin?
Eh, da shi muka tafi. Bayan mun taho kan hanya ma da ke asuba ne muka rasa abin hawa.
Na'am.
Sai wani ya ɗauke ni haka, sai je sauke ni a nan asibiti. To bayan mun shiga dai gaskiya sakamakon wannan yan matsalar da na samu da shi a satin da kuma ranar da zan ana washe garin zan haihu, to gaskiya sai irin na dinga jin jiri, ina naƙudan nan na dinga jin jiri. Sai maza maza asibitin suka rubuta mana wani asibitin muka tafi. To bayan mun je can ɗin gaskiya na haihu dai haka lafiya lafiya na haihu, har ita likitan ta ɗago min, me kika haifa? Na ce wance, saboda sun ga alamu na zan iya samun matsala dai, kuma sai suka ga na haihu. Sai na ce me kika haifa? Na ce mace na haifa. To daga nan kuma gaskiya ta ce in tashi gashi in gyara jikina. Ina tashi daga wannan gaskiya ban ƙara ganin kaina ba tun daga wannan.
Jiri kenan ya
Eh, jiri ya ɗauke ni. Ban ƙara ganin kaina ba. To a haka dai har shi babban likitan ma asibitin aka je aka kira shi nan ya zo kaina. Sai daga baya ma maman take bani labari, ya dinga faɗa yarinya ƙarama kaza kaza ta gamu da wannan matsalar, don haka ina mijinta, shi ba zai ma ba da sallama ba sai ya ga mijina. Aka kira shi, kai me yake faruwa kaza kaza? Sai ce ai shi ba komai, ba wani abu ne. Yace to tunda ba komai gaskiya ba zan ba ku sallamar yarinyar nan yanzu ba, don haka sai na riƙe ta, ƙarshe ma jini za a sa mata. To haka dai aka nemi jini aka sa min jini kusan leda 3 ma, kuma sai da ni kusan kwana 4 zuwa 5 a asibitin ba a sallame ni.
Na'am.
To haka dai tun daga wannan da ya jawo shin abin da likita ya yi ma bai ƙara waiwaya ta ba. Don ko yarinyar ma sai dan uwana ne ya mata huɗu ba, bai ƙara zuwa inda muke ba. Har aka sallame mu muka dawo gida. To bayan mun dawo gida ne dai aka yi abin da za a yi, lokacin suna bai wuce kwana 2 ba. Aka yi suna cikin rufin asiri, komai ya yi mata dai gaskiya. Aka sa wa yarinya suna. To tun daga nan gaskiya ita yayi ta ɗaura ɗamarar wasu abubuwan da dama ma. Ta yi wannan tsakanina da shi ina cikin gida dai a lokacin ga jego ga bakin ciki, ya daina yi min abin da zai min, baya kula yarinyar nan, baya kula ni dai haka. Muna tare. To cikin haka kwana 16 da haihuwarta sai ya zo, yana zuwa, wance? Na ce na'am. Ni fa gaskiya na gaji da abin da kike yi min, na gaji da abin da Ni ba wani abu nake yi ba.
Kina yin wani abin ne?
Wani lokacin zaki ga abin kamar aikin asiri, lafiya muna zaune da shi, lokaci ɗaya kuma sai ki ga ya birkice.
Ya barkice.
Eh, na gaji da abin da kike yi min, don haka gaskiya ba zan iya ba. Na ce me na yi maka wani? Ai antin mu ta ce ta kawo ƙawayenta. To gaskiya bana nan ma, akwai lokacin da ta kawo ƙawayenta nan gida, na je asibiti ganin likita. To sai ta kawo ƙawayenta nan falo na, suka yi abin da za su yi dai. A ƙarshe dama an bani ajiyar kuɗi haka, sai na ga ban gan shi ba. Sai nake tambaya shi, wani na yi ajiyar kuɗi gashi ban gansa ba kaza kaza. Sai ce to me kike nufi, yar uwata kike nufi? Na ce a ni ban ce yar uwarka ba, ni dai kawai na aje abu ban gani ba, kuma ni ban kama suna.
Shi kuɗin a ina kika aje?
A nan cikin ɗaki na, ɗakin gado ma, ba ma falo ba.
Can cikin ɗaki?
Eh, dama sun saba dai idan ko ina nan ko bana nan za su zo su yi abin da suka ga dama ita da ƙawayenta a nan cikin gidana.
A gidan naki?
Eh, za su zo su yi abin da suka ga dama. To tun daga nan bayan ya je gida kawai sai ya je daga wannan magana sai ya je faɗa mamansa wai ai na ɗora wa ƴar uwarsa guda, kuma fa ba sa jituwa shi da ita, sai ya zo suka ƙulle. Baya taɓa yin abu sai ita. To in taƙaice miki ma a ƙarshe kawai sai zuwa ya ce kawai me wance? Na ce na'am. Ki tafi gida sai na nemi ki. Na ce ina jegon? Eh, ki tafi sai na nemi ki. Na ce dan Allah dan Allah ka rufa min asiri, in wani abu na yi maka ka yi haƙuri, in ci darajar yarinya nan, yau kwanan mu nawa kwata kwata da haihuwa, ka taimake ni ka ƙyale ni in ƙara kwanaki, in ma rabuwa za ka yi da ni. Wallahi sai kin fita.
Ya ce?
Eh, ki fita daga gidan nan, wallahi bana son ganin ki, bana ƙaunar ganin ki. Wallahi ina ba shi haƙuri a haka da goyon yarinyar, don haka ki kawo sakko min ita ki bani ita. Ta ce za ta yar uwata ta ce za ta riƙe min ita, ai bani da kamar ta a duniya, don haka bani ita. Na ce gaskiya ba zan iya baka yarinyar nan ba. To a haka dai yana ja na ina sai ya karɓi yarinya. Na ce ni ba zan bashi yarinya ba, ba zan iya ɗaukar yarinyar nan in baka ita ba. To a haka yana ja na yana ja na ya fito da ni har nan waje.
Da goyon ya a bayana. Sai na balle na bashi. Wani mutumi makotan mu ya fito ya ce, habawa ne, ya za a yi yarinyar nan kwanan ta nawa dududu da haihuwa?
Ka rinka sai an baka
Ka dinga sai an baka ita, kuma ko wani abin ta yi maka ai bai kamata a ce ka yi mata tana jego ba. Kuma ga lalura da ta samu ma kafin ta haihu, ita ba lafiya ce cikakkiya ba. To wallahi wannan jan da ya mun ma ya fito da ni a haka har ɗinki na ya samu matsala, ɗinkin da aka min ya farke.
Rayuwa ta kullum kunci, a farke ne ko kuma bacci.
Subhanallah.
To bayan na fito ne ma, don gaskiya saboda bacin rai ma bana ganin gabana gabaki ɗaya. Haka na taho gida da goyon yarinya na, ina tafa ina kuka, ko takalmi babu a ƙafata. Ina tafa ina kuka na taho. Na zo gida, sai mamanmu ta ce, lafiya wancan? Na ce wallahi kin ji kin ji abin da yake faruwa. Sai ta ce, kai, amma wa da in wani abu ne ba gara ya zo ya same ko da yake ai kowa sai rariya ya san za ta mai zuba. Ke kika ga zaki iya. To nan dai a haka ta ce, ai ba za ki zauna min ba, tunda kin zaɓe shi kin ce shi kike so, don haka ki tashi ki koma.
To, ki koma gida?
In tashi in koma In ji maman tamu.
In ji ita mamanku.
A ɓacin ranta kenan.
Na'am.
To bayan na dawo gida, ki tashi ki koma, sai na rasa yadda zan yi, sai na ƙara koma gidan dai again.
Can gidan naki kika
Eh, can gidan na gidan na je na ƙara komawa. Na ce dan Allah wa na ka yi haƙuri ka rufa min asiri, kaga na je ga abin da maman mu ta ce.
Au, kika faɗa abin da ya faru?
Eh, na ce kawai maman mu ta ce in dawo, dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni ka rabu da ni in zauna. Ko wankan nan dai in samu in gama, yarinyar nan ta ɗan yi wayo, in ma rabuwa za ka yi da ni ke. Wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba, duk abin da za ki ba za ki zauna a gidan nan ba, sai kin fita. Gara in ce in auro 'yar asali, 'yar dangi, 'yar masu arziki, ke ku sai kin fita, na gaji da zama da ke. Shikenan na fito. Na tafi can wani wajen masallaci, na je na nemi guri na zauna a gindin masallaci. Ina zaune har yamma, wallahi har dare ina kwance da jaririyar nan. Ina zaune da jaririyar nan, eh, kuma akwai rami a gurin haka, ga bola. Ina zaune da yarinyar nan a haka har magariba ta rufe, har zuwa isha, ta rasa yadda zan yi, ga waya a hannuna. Ƙarshe dai sai na samu zani na haka, sai na shimfiɗa wa yarinyar nan, sai na kwantar da ita. To ni ma na nemi haka gefe na kwanta, lokacin damina ne, ana ruwa dai.
Da daddare ne?
Da daddare ne.
Kuma ke ki san wani gidan ba ko makota ko wani abu ki shiga ba, kawai dai kika zaman ki a
dare Ban shiga ba gaskiya, sakamakon duk area unguwar mu an riga babu wanda bai sani da shi ba.
Na gane.
Kowa ya sani da shi, ni abin gani nake na ƙara ne ai zai huce. To na samu gurin nan dai na kwanta, sai ruwan sama ya sauko. Na tashi na ɗauke ta na goya ta na tsaya. To a haka dai a gurin nan na kwana gaskiya.
A tsaye ɗin?
Ina tsaye ana ruwa haka, na juya baya na ba tare da ruwan yana taɓa yarinyar na ba, amma ni gaba ɗaya na jiki.
Irin ta gaba haka.
Irin ta gaba.
Can baya ka adana kayan
Eh, na kare ta. To a haka ina tsaye ɗin nan wallahi har aka yi assalatu.
Dole ma na yo rikicewa, mafita nake nemuwa. Ƙaddara ce ko ganganci.
A tsaye.
Yi wallahi. Ga bola kuma a gurin, sai wani mutum da yake kiran sallah a masallacin. Sai ya zo zai buɗe masallaci, yana gani na haka a duhu sai ya haska da fitila, sai irin yayi baya ya ji tsoron nan.
Ai dole.
Sai ya ce, lafiya baiwa Allah? Kawai sai na fashe da kuka, na ce lafiya ƙalau, me yake faruwa? Sai na ce dan Allah dan Annabi ka taimaka min, ka min wani abu ka rabu da ni, gari ya waye, in gari ya waye zan tafi. Sai ce ni ba wani abu zan yi miki ba, ina zuwa ina kiran sallah a ran nan, me yake da miki ke kuwa kika fito da daren nan? To sai ce ko ma dai menene yanzu ki tsaya, yanzu zan yi kiran sallah, in Allah ya kai mu da safe zan fuskanci me yake
Kuma ke tun da kika zo gurin ba wanda ya zo? Da ana ruwan fice wani bai wuce ba ko wani ga.
Gaskiya babu. Ana wucewa amma ni laɓewa nake saboda bana son ma wani ya gani aje a ce ai an ganni a guri kaza.
gane. Ko kuma ma wani mai cutan ma.
Yau wani ya zo ya cutar da ni ko yarinyar. To har dai aka yi kiran sallah.
To ita bata kuka ba duk wani uban daren da aka tana ta bacci.
Tana kuka Tana kuka haka, zan fito da ita in bata, sai in mai da ita haka in goya ta. A haka muka yi. To bayan ya idar da sallah dai da wasu mutane guda uku, sai aka same ni, menene? Sai nake faɗa kaji kaji. Sai suka je suka ce to mu je can gidan naki. Sai muka koma nan gidan nashi, aka je aka same shi da safe yana shirin fita. Kai ya aka yi, me yake faruwa? Wannan yarinya koma mai ta maka, darajar jaririyar da take bayan ta ai ka raga mata. Ni fa ba wani abu ne ba, ni ba na son in ji komai daga gare ku, kawai na gaji da zama da ita ne. Don haka zancen da ake ma a yau yau ɗin nan za a samu rana.
Ya ce.
Sai mutum ya ce kai ko sai ka ce ba musulmi ba, dan zaka auri wata ai bai kamata a ce ka wulaƙanta yarinyar nan ba. Ni wallahi duk abin da za ku mata ku tafi da ita, ni na gama zama da ita, na rabu da ita, daga ita har yarinyar, tunda na yi na yi ta bani yata ta ki ta bani, don haka ku tafi da ita.
Sai mutum ya ce to shi kenan, tunda kai sulhu alkhairi ne, ana sa a maka sulhu da matarka, ka nuna baka so, shi kenan. Eh, suka same ni suka ce ke kin ji abin da ya ce. Kawai sai na kama kuka. Aka ce a je gidanmu, aka je gidanmu aka yi sallama da mamanmu, aka faɗa mata. To ita kuma fushi gaskiya ranta ya ɓaci, tunda dama ga inda muka yi da ita a auren nashi. Sai ta ce gaskiya duk inda zan je in je ita ma, tunda dama abin da ai ta gano min kenan tun farko na bijire na ce siwa ne. Ta ce ba a tara sani ga Allah, amma meye ba a ce miki ba, don haka duk inda zaki tafi ki tafi. Nan dai mutane suka bata haƙuri. Na zo na zauna a cikin gidan, ina zaune ina zaune, bai turo min da takarda ba, kuma shi bai mai da ni ba. Ina zaune dai haka cikin tsangwama cikin yan uwana, ina zaune da yarinyar nan a haka har wata ɗaya wata biyu shiru. Kawai wani lokaci ina zaune sai na yanke hukuncin je in samu kawunmu mai magana. Sai na je na same shi ko na je na mai magana, ya ce ai shi bai san abin da yake faruwa ba, me yasa tun farko ban zo na faɗa mai ba? Na ce wallahi Allah bai bani wannan basira ba. Ita ina maman naku? Sai na ce ai tana gida, ita bata zo ta faɗa musu. Sai shiru dai, dama ya san yadda aka yi abin. Sai ya kirawo shi, wanda ya kira shi a waya ya sa a handsfree. Kai ya kuka yi da yarinyar nan haka, me yake faruwa? Tana zaune a gida ba tare da ka zo ka faɗa ba, in wani abu ne ta maka ai ya kamata a ce ka zo ka faɗa min. Ni fa babu ba wani abu ta mun ba, kawai gajiya ne da zama da ita. Don haka gaskiya za ku ga saƙo, ta je ta kwashe kayanta, in ba haka ba zan fito mata da shi.
Ya ce.
Ya faɗa wa shi kawun namu, ya ce wani ka yi haƙuri, shi fa aure rai ne da shi, kuma shi darajar yarinyar nan ka ga nan gaba idan Allah ya raya ta, duk abin da za ta zo ta ce ka yi wa mahaifiyarta ba za ta ji daɗi ba, kuma ba ta taɓa ganin ka da mutunci ba. Ka yi haƙuri.
Ya yi haƙuri, mu ma dole mu yi haƙuri saboda lokaci. Ma sauraro a tara a shiri na gaba.